Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 21 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Babban kuskuren da mata suke yi a yayin da suka fahimci maza suna cin amanar su. Kishi kan rufe wa wasu ido ko su yi fushi da mazan, su daina musu kyautata da suka saba musu. Ko mace ta fara tunanin rabuwa da shi saboda tsoron kar ya kwaso mata cuta. Duk wannan ba shine mafita ba, sai in lamarin ya fi ƙarfinki. Misali, mijinki ya ƙi yarda da laifinsa kuma ya ƙi ɗaukar hanyar gyara, shine sai ki ɗauki duk matakin da ya dace da ke. Abu mafi girma ne a ce mutum yana aikata ɓarna kuma ya san ɓarna ce yake yi, amma ya shafe wa idonsa toka ya ƙi karɓar gaskiya. Lallai zama da irin waɗannan mazan sai mace ta jajirce, ta kuma sanya haƙuri sosai. Amma da zarar mijinki ya fahimci kin san me yake aikatawa, ya kuma nuna damuwarsa akan tonuwar asirinsa, to yana da kyau ki nutsu ki san ina ne matsalar ki take. Daga cikin sakacin da kika yi masa sai ki ɗauki hanyar gyara, ki ƙara kyautata masa fiye da yanda kike yi da. Ki zauna da shi ku fahimci juna, ki yafe masa, ki ɗauki niyyar zama da shi a duk yanda ya zama, domin shiriya ba a hannunki take ba, tana hannun Allah. Matsawar kika amsa ƙaddararki akan haka, Allah zai dube ki kuma zai baki mafitar da baki yi zato ba. Ki yi addu'a sosai, ki kai kuka ga Rabbil Ka'aba. Duk da abin da ciwo sosai, lalle sai kin tsananta haƙuri da juriya ko don darajar 'ya'yan da ke tsakaninku. A hankali kuma komai zai zo ya wuce. Safina tunda ta gano lagon Zayyad ta ɗauki aniyar jawo shi a jikinta sosai wajen faranta mishi ta hanya mafi sauƙi. Ta tabbatar wannan dama ce ta samu da za ta ƙara janyo tunaninsa ga 'yan iskan matan da suka fara samun damarsa. Yanzu ne ta ƙara tabbatar da Rashida tana da laifi sosai a faɗawa Zayyad harka da matan banza. Dan da a ce yana samun kulawa ba zai yi ba. Yanda ta fahimce ta, ita damuwarta shine damuwarta ba ta wani ba. Tana son kanta da yawa, bata yarda a yi mata kuskure ba, amma in ita tai tana so a yi mata uzuri. Haka ta ɓata lokaci gurin tunanin abubuwan da ya dace da za ta killace mijinta har ya shigo ya same ta. Ta miƙe da sauri ta isa gare ta sako hannunta zuwa wuyan shi. Ta riƙe shi tana cewa, "Sannu da zuwa, ka dawo kenan. Masoyi, ka bar ni da kewarka. Amma yanzu da na ji ka kusa da ni sai na ji na dawo cikin hayyacina." Ta ambata fuskarta cike da murmushi. Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, "To ai ƙaunata, ga ni na dawo gare ki, ki yi haƙuri. Na ɗan ɓata lokaci a can, kar ki damu, yanzun gani." Ya faɗa yana mai murmushi tare da jan hannunta. Shi namiji dama raƙumi da akala ne, duk yanda ka tafi da shi haka za ka ja ragamarsa cikin sauƙi. Ko da asuba ta yi tana sallah, ta daɗe a sujjadarta ta ƙarshe tana roƙon Allah bisa muradinta na duniya da lahira. Sannan ta roƙa wa mijinta shiriya tana mai kuka da zub da ƙwallonta, domin ta san Allah shi kaɗai ne mai shiriya kuma shi ne majiɓincin lamuran bawa. Ko da ta yi sallama ta daɗe tana lazimi da addu'a, sannan ta ƙara roƙawa 'ya'yan da za su zo albarka da kuma shiriya. Daga ƙarshe kuma ta ce, "Ya Allah, ga Rashida, ka saka mata sauƙi da salamar kishina, ka ƙara mana zaman lafiya da tausayin juna. Bana binta da sharri, in ta neme ni da shi ka kare ni, ka shirye ta shirya dawwamammiya, ka ƙara mata zaman lafiya da Zayyad, ka shirya mata 'ya'yanta tare da sauran 'ya'ya musulmai." Haka ta jima tana roƙon Allah, daga bisani ta shafa addu'a tana mai jin sanyi a zuciyarta. Shin 'yar uwa, kin taɓa roƙa kishiyarki addu'a kuwa? Idan baki taɓa ba ki fara, in kuma kina yi ki ƙara, domin shi fata na gari lamiri ne. Kuma yanda kika roƙa mata haka mala'iku suke amsa miki da amin tare da roƙa miki abin da kika roƙa mata. Don haka in kin yi addu'a mai kyau a gare ta, kanki kika yi wa. Ko da sharri take binki da shi sai kiga Allah yana baki kariya. Kuma insha Allahu kullum ke ce a samanta. Allah zai ɗaga darajarki.
Safina ta miƙe don ta ji shigowar Zayyad, ta isa ɗakin ta zauna a gefen gado ta gaishe shi, ya amsa. Fuska sake tare da kallonta yana faɗin, "Safina, Allah ya miki albarka. Yanda kike faranta mana Allah ya faranta miki. Yau kunun gyaɗa nake son sha, sai ki soya mana doya da ƙwai." "Amin ya Allah, an gama ranka ya daɗe. Bari na shiga kicin da wuri don na kammala kan lokaci. Na ga har ka ɗauki waya. Dan Allah ka ajiye shi ka ɗauki carbi, wannan lokacin ya zama na kusantar Allah ne kafin gari ya waye." "Malama ta, ina godiya da tunatarwa. Abin da kike so shi zan yi." Zayyad ya magana yana ajiye wayarsa a gefe. Safina ta miƙa mishi carbin hannunta ta miƙe ta fita. Wato fa duk taurin kan namiji, in dai kin iya gane kansa, zaki juya shi cikin ruwan sanyi zuwa ga abin da kike so ba tare da kin sha surutu ko ɓacin rai ba. Yana da kyau mace ta amshi mijinta a duk yanda yake, musamman in kin gano wani halinsa mara kyau. Ki kwantar da kai ki zauna ki fahimce shi da kyau. Babu nuna fushi ko faɗa a cikin lamarin zaman aure tunda Allah ya haɗa ku. Wataƙila a dalilin ki ya samu shiriya, kuma Allah baya jarabtar bawansa da abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. Ga dai Safina ta ɗauki duk wata ƙaddararta da kuma yi wa Zayyad uzuri akan abin da yake aikatawa da mata a ɓoye. Tunda ta sani ta yarda kuma za ta jajirce gurin ceto shi daga halaka. Yanzu ne damuwarta na yin haka ta nuna mishi tsantsar soyayya, kulawa da kuma biya masa duk buƙatunsa da yake muradi a gare ta tare da tsananta addu'a. Ta san ta hakan ne kaɗai za ta samu mafita da rayuwarsu gabaki ɗaya. Bayan Safina ta kammala da kicin, lokaci ɗaya ta tafi kai yara makaranta. Lokacin da ya tafi kai yara makaranta, ta yi sauri ta shirya cikin lace, riga da siket. Ta yi ado mai kyau. Da ya dawo suka karya, ya shirya zai fita shago. Ya je ɓangaren Rashida ya leƙa ta, ya fito ya haɗu da Safina a ƙofar ɗaki. Sai ta ƙarasa suka isa gurin motarsa ya shiga. Ta saka hannu ta windo ta kama hannunsa irin gaisuwar nan. "Allah ya sada ka da alkhairin da ka fita nema, ya kare ka daga dukkan sharri. Ya maka buɗi maɗaukaki. Ina ƙaunar ka farin masoyi, a dawo lafiya." "Amin ruhi, Allah ya miki albarka, na gode." Sai da faɗa da yalwar farin ciki a fuskarsa. Safina ta amsa da amin, ta saki hannunsa ya tada mota ya wuce. Tana ɗaga mishi hannu. Daga bisani ta juya zuciyarta fari ƙal ta wuce ɗakinta. Rashida da take tsaye jikin windo tana kallon su, ji tai kamar ta je ta rufe su da duka. Gabaki ɗaya hidimarsu suke yi suna mantawa da tana gidan. Ita kuma tsabar sawa kai damuwa ta sakawa kanta tsayawa jikin windo tana ganin kayan takaici. Haka ta juya zuwa kicin ta ɗauki fish roll ɗinta da ta gama soyawa ɗazun a roba ta fito zuwa sashin Safina. Wannan karan da yake da mutunci ta je sai ta mata sallama. Safina da take falon ta ji sai ta miƙe domin ta ji da me kuma ta zo. Ta buɗe suka yi wa juna kallon kallo. Ƙamshin da ke fita daga jikin Safina ya daki hancin Rashida, nan ta gane cewar amaryar Zayyad akwai tarin sirrikan da take da su. Na dole ma Zayyad ya so ta. Safina bata ce mata ƙala ba, Rashida ce ta ƙirƙiro murmushi tana cewa, "Ina kwana? Na zo mu yi magana ne amma na ga kamar har yanzu fushi kike da ni. Ko zan iya shigowa?" Safina bata ce komai ba, ta juya ta shiga falon ta zauna. Rashida ta bi ta a baya. Ta samu guri ta zauna tare da ƙarewa falon kallo. Ta wutsiyar ido sai ƙamshi ke tashi. "Ya ƙarfin jikin?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi, ke ma ya naki jikin?" Cewar Safina. Rashida ce ta saki murmushi. "Ai ni na warware, ku ne dai da jiki. Yanzu tunda kina ɗauke da tsaraba amare, Allah ya raba ku lafiya. Dama na zo ne mu yi sulhu da juna, na ga zama haka ba zai fishe mu ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ni ma na yi haƙuri, komai ya wuce." "Amin ya Allah, kuma ni a gurina babu komai. Allah ya ƙara kore shaiɗan a tsakaninmu." "Amin ya rabu, ga tsaraba na kawo miki. Ban sani ba ko za ki ci? Fish roll ne da na yi wa su Ilham. Na tuna da ke. Kin san masu ciki suna son kayan ƙwalama." "Ai ko kin kyauta, na gode sosai, bari na ajiye shi anjima sai na ci da rana. Ban daɗe da karyawa ba."
Safina ta ambata tana miƙewa ta ɗauki kwanon ta isa kicin ɗinta. Ta juya a wani kwano mai murfi. Ta wanke mata nata ta fito ta ajiye mata a hannun kujera. Rashida ce ta rashi tana kallon Indian fim ɗin da aka saka a Bollywood. Daga nan kuma ta ce mata, "Kin ko taɓa shiga maƙotanmu?" "A'a, kin san ban ma fara fita ba." "Ya kamata ko ki ɗan leƙa a saba da ke. Ko da yake Zayyad akwai kulle. Fita sai da babban dalili." "Insha Allahu zan yi hakan, dama haka wasu mazan suke, akwai kishi." "Nashi ba wani kishi ba ne, kawai dai takura ne. Sai kin nuna masa ke ma jan wuya ce za ku zauna daidai." Yauwa, dama akwai maganar da nake ci na rai. Kin lura da Zayyad yanda yake ba wa wayarsa muhimmanci kuwa? Ko ke kila baya miki haka ne? Ai ko ni ma yana yi min haka. Kin san rayuwar yanzu baka raba mutane da waya. Ai nashi da dalili, wallahi 'yan mata yake kulawa. Na ce yaushe ya auren da zai fara haka? Ran nan na faki idonsa na ɗauki ɗaya daga cikin lambar ɗin 'yan matan. Kin ganta, ki saka ki kira ki ji, dan ke ce da kishin wannan karan. Safina ce ta saki murmushi ta amshi wayar Rashida tana duba namba. Take ta saka a cikin wayarta, sai dai bata ga ta hau kanta Zubi ko Saima ba. Sai ta saving da 'yan ta miƙa mata wayarta. Tana cewa, "Maman Ilham, ni fa bani da matsala. In ma aure zai ƙara ai sai yayi akan ya ɗebo mana magana fa. Kin san wasu 'yan matan ba auren za su yi ba, sai su ja namiji a watsi a titi. Tab, wallahi Zayyad bai isa ya auri wata ba. Ashe ke baki da kishi. Ko wata 3 baki yi ba a ce yana neman wasu matan?" Rashida ta faɗa cikin hargagi. Safina ce ta saki dariya tana mamakin ta ce, "To ni dai ban da damuwa. Ya ƙaro biyu bayan nan akan da ya zama mazanaci gwara ya yi auren." "Wallahi ba dai a gidan nan ba. Ki ma bar wannan magana, ke dai ki kira namban nan ki ji ko ki tura mata saƙo ta chatting, ni ma zan kira. Duk yanda muka yi zan faɗa miki, gwara mu ja mata a kunne." Rashida ta faɗa tana miƙewa. Nan dai suka yi sallama, Safina ta bi ta har ƙofa ta wuce ta rufe ƙofar. Ta dawo falo tana mai sauƙi a cikin zuciya. Bata san me yasa ta kasa yarda da Rashida ba, don san duk abin da ta faɗa game da lambar da ta bata bai kwanta mata a rai ba. Don ko da ta duba wayar Zayyad da Saima da Zubi ne kaɗai suke wannan chatting ɗin. Ita dai ta yi saving amma karan hauka bai cije ta ba, balle ta kirawo. Ashe ita tana juriya akan abin da ya wakana kwanaki tsakaninta da Zayyad. Da a ce Rashida ce kila da kowa ya ji. Ta saki murmushi don komai ta riga ta binne shi a cikin ranta. Kishi halal ne amma ba irin na Rashida ba. Idan da za ta bayyana kishinta, Rashida hauka kawai take yi. Don haka maganganun Rashida bai sa ta damuwa ba, nan ta riga ta yi shi a baya. Burinta Zayyad ya daina abin da yake yi. Fish roll ɗin da ta kawo mata ta saka shi a baƙar leda ta sanya a bola don ba za ta ci ba. Ba ta san meye a ciki ba. Rashida na shiga ɗaki ta kulle ƙofa ta kira Anisa a waya, ko da ta ɗauka ce mata ta, "Anisa, na bawa Safina sabon layin da na siya. Idan ta kira ki, ki sauya murya ki yi wasa da hankalinta tare da kirkita mata lissafi kamar dai yadda muka tsara. Ai kin yi saving number ta da na baki ko?" "Eh, na yi, kuma kar ki ji komai don wallahi sai na baki mamakin yadda zan haukata ta." Ta ƙare tana dariya. Rashida ita ma dariyar ta tana cewa, "Ai yanzu salon ya sauya. Zan shige mata sosai don in riƙa bugar ruwan cikinta. Ina jin wasu abubuwan." Nan dai suka ci gaba da magana, daga bisani suka yi sallama. To Allah ya sa mu dace. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku.